Waɗanda suka yi haƙuri a duniya suka bi Allah. Malamai suka ce dama nau'in haƙuri guda uku ne. Haƙuri ka danne zuciyarka, ka tilasta ma kanka bin Allah. Kowa na so da asuban nan ya koma ya kwanta. Duk sanyi ka ga mutum ya yi alwala ya fito, daurewa ya yi. Dauriya da haƙuri wajen kamewa akan saba ma Allah. Duk abin da ake yin nan kai ma ka iya. Kawai tsoron haɗuwa da Allah ya sa ka kame. Haƙuri na uku shine haƙuri akan jarrabawa irin ta rayuwa. Baka da shi, talauci ne, jinya ne, wace irin jarrabawa ce. Allah ya ce, wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri ibtiga a wace rabbihim, don neman fiskar Ubangijinsu, don neman yardan Allah. Suna so su dace a ranar alkiyama, suna so su ga Allah ranar alkiyama. Wa aqamu salata, suka tsayi da sallah. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka kuma taimaka suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi sirran wa alaniya, a sirrance sun yi, a bayyane sun yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan suna tunkuɗe mummunan abu da aka yi na cutar da su da kyakkyawa, shine idfa billati hiya ahsan. Allah ce ka dinga martani da mafi kyau idan an maka maras kyau. Idan mutum ba shi da kirki ya maka rashin kirki, kai kos ɗinka za ka yi na kirki, da haka ake danne makircinsa. Kasan da yawa mutane wajen mai da martani da mummuna ba su ankara, abun kai kuma kake nuna mutane kai waye. Wato in kai kirki, Alhaji Aliyu, in kai kirki, kirkin ba kama wadda kama kirkin ba ne, a kirkin hoton ka yake fitarwa. Jama'a mun gane? So da kar ka ɗauka kirkin kama wani, wai kirkin shine mai moran kirkin. A'a, halayenka ne. Wani ne ka bashi ɗanin mashin ɗinka ya je bai dawo da wuri ba, kana zuwa ka fara zazzare ido. To yanzu wannan ido da kake zarewa da maganganun da kake faɗa, kyamarar rayuwa tana ɗauka. Yanzu kana nuna halinka ne, kana nuna yanayinka ne. Idan ashar kake bankawa, kana nuna kai waye. Idan ka zan mai haƙuri, kana nuna kai waye. Saboda haka galibi lokacin da za ka ɗauki mataki, a lokacin kai waye yake fitowa. Akwai wadda ke bin mutanen anguwa ya gaya musu halayensa ne? Amma ai kowa an san halinsa. To yau da goben ka ke fitar da kai waye. Saboda haka aka ce ka dinga me da martani da mafi kyau in ka ji ba daɗi. Ya halatta in an cutar da kai karama karama, amma karama kwatankwacin abin da aka ma. Kasan wani zai ce in an mishi kara shi kayan ice yake yi. A to wannan ya saba wa shari'a. Jama'a mun fahimta? Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, Allah ce ulaika lahum uqubad dar. Waɗannan su suka dace da ƙarshe, gida na ƙarshe mai kyau shine gidan aljanna. Allah sai ya ce jannatu adanin yadkhulunaha. Allah ce aljanna ce ta zama gidan dawwama, yadkhulunaha za su shige ta, wa man salaha min abaihim, da wadda suka kyautata imani da aiki daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, mata kuma da mazajensu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shigowa gidan aljanna kan waɗannan bayin Allah ta kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi. Fa ni'ma uqubad dar, madalla da gidan ƙarshe da kuka dace shine gidan aljanna. Duk gidan da ka shiga a duniya, gidan ƙarshe ya zama wuta, ai baka shiga gida ba. Duk lalacewan gidan da ka rayu, in a gidan haya ka rayu ka mutu, ka je ka dace da aljanna, ai kai ka dace da gida. Fa ni'ma uqubad dar. To haka a suratu Yasin, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun.
أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Allahu akbar.
سلام قولا من رب رحيم.
Salamun qawlan min rabbir rahim. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce tabbas 'yan aljanna a yau kam, in ji Allah, fi shugulin, Allah ce suna cikin wani shagali, fakihun da annashuwa. Shagali da Allah ya ce shi ya shirya shagali, ai shagali ne. Inna ashabal jannati yawma, Allah ya ce lallai 'yan aljanna a yau kam fi shugulin suna cikin shagali, fakihun suna cikin farin ciki da annashuwa, hum wa azwajuhum, Allah ce su da matansu, fi zilalin a wata inuwa, alal ara'iki akan karagu gadaje, muttaki'un, Allah ce sun kishin gida. Amin. Lahum fiha fakihatun ko wa lahum ma yad'un. Allah ce duk ƴaƴan itatuwa na marmari suna da shi a gidan aljanna, wa lahum ma yad'un, kuma duk abin da suka yi da'awa, duk abin da suka nema, Allah ce yana nan za a kawo musu. Salamun qaulan min rabbir rahim. Suna cikin aljanna sai Allah ya musu sallama. Allah ce musu assalamu alaikum ya ahlal janna. Salamun ya ahlal janna. To illa kilan salaman salama, tsakanin su sallama, mala'iku sallama, ubangijin su zai musu sallama. Qaulan magana ce min rabbir rahim, daga Ubangiji mai jin kai. Amin. La tasma'u fiha lagiya, daga cikin alkhairin aljanna baya shishiyar magana. Ya zo a yi ta muku kamfen na ƙarya, duk ka wuce shi. Eh. Allah ya ce fiha ainun jariya, a cikin aljanna akwai wani marmaro, Allah ya ce mai gudana, idon ruwa mai gudana, mare-mari ne kala-kala a cikin gidan aljanna. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Allah ya ce masu tsoron Allah suna cikin inuwowi a gidan aljanna, suna cikin koramai, idan dunar ruwa masu gudana. Uyun ga sunan kala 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 kala. Duk inda ɗan aljanna yake, innal abarara yashrabuna
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
ainan.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Allah.